Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa. Kashi na 45 na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Wani muke karanto muku. Washe gari tun safe ya gama shirya mai komai na tafiya, ya Sani ya kama hanyarsa domin zuwa gida. Sai yamma suka iso don ya tsaya a hanya siyan doya, manja da sauran tsaraba Abuja. Mutane suna zaune gungu-gungu, samari ana hira. Sai ga motar ya Sani sun tsaya, aka bi motar da kallo wacce ta tsaya a ƙofar gidanmu. Abokan shi ganin ya fito suka ɗauki ihu, shi ko sai faman washe baki yake yana mika musu hannu. Da ƙyar samu ya shiga gida bayan an gama kwashe mishi kaya daga cikin mota zuwa gidan. Yara na shiga gidan da kayan sai suka nufi ƙofar Ummi na da shi kamar yadda ya faɗa musu. Inna ce ta ce maza su kawo kayan ƙofar ɗakinta. Yana shigowa ana ta mai sannu da zuwa, bai ko amsa bai hango an tara tilin doya da su manja a ƙofar inna. Dan ya hau yaran da faɗa yana cewa me yasa suka kawo nan. Inna ce ta fito da sauri daga ɗakin tana cewa kamar yaya akai? Ba kamar yaya akai ƙofar Rabi? Ba kai ka zo da kayan ba ne? Ya ce kayan Ummi ne don ita sirikinta ya ce a kawowa. Na haka ku kwasa ku mayar don Allah. Ya ce ma yaran da ke shirin fita daga gidan. Bayan gama kaiwa sai da ya tabbatar sun kwashe komai. Sannan yake cewa da mama, mama ga mutan Abuja fa sun dawo. Mama ce ta ce ai na ga ka shigo kana ta faɗa da yara, ta faɗa a fakaice. Ya ce wallahi fa inda aka ce su kai abu ba nan suka kai ba, shi yasa nake faɗa. Inna ta ce mu ma Allah ya ba mu ba sai an ba mu ba ta hanyar yan wani. Za a riƙa wani ɗaga mana kai a cikin gida. Ya Sani ya kada kai ya ce inna kenan. Kin ko san gidan da Allah ya kai Safiya kuwa? Inna da kike faɗin wannan magana haka gida ne fa gidan bene. Sai inna ɗin ta katse da cewa rufe mana baki sakarai. Ka da kenan da wannan katobarar taka ko kamar. Baba ne da yake tsaye a baki ya hau faɗa. Nan kuma suka yi curko-curko jin faɗan da baba ya fara yi. Mama ce take cewa ba wata hayaniya ake yi ba, mutan Abuja ne suka iso muke shan labari. To kai haka ake yi, ka zo na mutum sai ka bar shi a waje kuma? Sai lokacin ya tuna ya bar direba a waje bai ko kai mishi ko da ruwa ba. Inna ce ta ce ya kai ruwa ko yana nan yana faɗan abin da ba tambaye shi ba. Mama ta ce ai abin da ya gani yake faɗa, magana ce ta kawo magana har yake faɗa mana. Ya Sani da ya fita daga gidan yana aiken yaron ya siyo mai fiye wata. Bai shigo ba, yana can yana nema wa bakon shi wurin kwana. Na haka bai samu zama su gaisa da mutanen gidan ba. Sai washe gari tun safe inda ta samu baba a ɗakin shi, wai ya Sani ya zo da tsaraba. Inna ta ya Sani ya zo da tsaraba an kama an ajiye. Ba a raba ba. Ya ce anya kuwa Rabi za ta yi haka a gidan nan, amma bari in kira ta yanzu dalilin ta na yin hakan. Ba ɗabi'ar ta bace yin hakan, ya kamata dai a kirawo ta a aji. Saboda haka ne ya kirawo su don har da mama aka kirawo. Bayan sun zauna ce da Ummi, Rabia aka yi Sani ya dawo da tsaraba kin kwashe kin tura ɗakin ki. Ko nan tsarabar ta fito daga wajen yarki ne kika yi haka, dan yanzu Rakiya ta same ni da magana. Salati Ummi na ta saka ta ce ni malam da dare fa Sani ya zo da kayan kuma tun fita shi bai da gidan ba balle in ji yaya kayan suke. Ya dai ce ga kayan a ƙofa na. Sai mama ta tare zai ce kai ba haka zancen yake ba. Da yara suka shigo da kayan ita Rakiya ta ce a kawo ƙofar ta. Sani ya shigo ya ce su kwashe su kai ƙofar Rabi, sirikinta ne ya ce a kawo. Shine ma ka shigo ka same mu muna magana da shi jiya. Ko da yadda Rabin ta same ni da zancen kayan nace ta bari har Sanin ya shigo mu ji yaya kayan suke. Sai kuma nace ta kwashe ta sa daga cikin ɗaki dan saboda kar dabbobi su barnatar da shi. Ya juya ga inna ya ce mata kin ji dama na faɗa miki tun farko Rabi ba ta yin haka, gajen haƙuri ne kawai irin naki Rakiya. Ta miƙe tsam babu kunya tana cewa in ba a bayarwa ne a bar shi mana, doya ce dai mutum bai taɓa ci ko manja ba. Doya ce mutum bai taɓa ji ko manja ba ne da za a hana hana. Tana ƙoƙarin fita ya Sani yana shigowa gidan. Neman kular da zai zuba wa bako abin karyawa a ciki. Ummi ya nufa yana kiranta ya ce Ummi dan Allah ba ni kula zan sai ma bako abin karyawa. Ta miƙe tana cewa da shi ai na sa ai mishi abin karyawa ma. Ya ce da kyau Ummi.
To bari shikenan, ba nan bayar a kai mishi, na san dama ke ta musamman ce zaki yi hakan. Wucewa yana ce da baban, bari in da baba, akwai labari a gidan nan. Bari dai in ce in dawo. Cewa ya to sai ka dawo. Ita kuwa shiga ɗaki ta yi, Ummi ta basa a nan. Sai da ya gama da bakon sannan ya samu ya shigo. Tare da ɓangaren baba ya shiga, ya gan shi yana shirin leka kasuwa. Ya ce, baba, mun same ku lafiya a jikin naka? Baba ya amsa mai da alhamdulillahi. Baba ya ce, yaya ka bar su can? Ya gyara zama ya ce, lafiya. Ai ita Safiya tun ranar da muka rabu nan ta hau jirgi ta wuce Lagos. Daga can bata kwana Abuja ba dan ba mace a gidan. Baba ya ji daɗi ya ce, da kyau, dama tunanin da ya sa ya tsaya mun a raina kenan. Yaya ya ce, ai baba, sai ka ga yadda gidan da aka gina masa Safiya yake. Wai ita za ta zauna a ciki da mijinta. Baba, mutumin nan ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, ko Abuja ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, dan gidan kawai zai nuna maka hakan. Baba, albishirinka. Ya ce, gora Sani, dan na ga a ruɗe kake. Ya ce, ai dole baba ka ga na ruɗe, zuwan nan da na yi ni kaɗai na san abin da na gani. Ya ce, baba, na zo ne da shirin rushe gidan nan gabaki ɗaya a gina ma wani. Baba ya ce, kai Sani, a cikin hankalin ka kake kuwa ko kwa dai? Ya ce, wallahi baba, abin da ya kawo ni kenan. Yanzu yau ɗin nan za mu je birni mu zo da masu aikin da za su yi ginin. Dan ya ce bai so ya wuce wata ɗaya ba a gama komai ba. Ido baba ya zaro ya ce, Allahu akbar, wai Sani da gaske kake yi koko da wasa? Ya ce, wallahi baba, da gaske nake yi. Abin da ya kawo ni kenan yanzu haka. Su mai kwala mu kira yana faɗin, ku zo ku ji ikon Allah da ya zo da Sani. Da yara da manya suka nufo ɗakin baba, nan ya ce ya Sani ya ƙara maimaita abin da ya faɗa mishi. Ya mayar musu. Gida ya ɗauki ihu, mama ta ce, haihuwa ta rana. Haihuwar Safiya ɗiyar albarka ai gidan Rabi. Mama na guda, Ummi ko bakin magana bata samu ba. Inna ta ce, a dai sannu, kar a ji a ɗebo mana wahala, muna zaune zaman mu lafiya. Dan yan birni babu abin da ba su iya ba. Sai ta tashi ta fita daga ɗakin tana maganganu tana faɗin ba inda za ta ɗaga. Tana fita Ummi ta nisa tare da faɗin, anya malam ba abin abu sannan a bincike ba ne? Wani irin miji yarinyar nan ta kwaso mana, kada fa idan mu ya rufe. Ya ce, ni ma dai abin da nake tunani kenan. Ya Sani ya ce, za ka iya binciken mutumin da yake kamfani na tayoyin mota da gidajen mai. To shi za ku tsaya kuna bincike? Su waɗanda take wurin su amana bas. Ai sun san waye shi da suka zo za su bashi aurenta. Amma kun zo kuna wani tunani a kai. Ni yanzu babun ta magana ku zan yi ba, zan shiga birni domin nemo masu aiki. Kanwa baba ya sa, kanwata baba ya sa ta lalubo ni a waya, sai aka samu akasi ba network. Saboda haka ba wayar bata shiga ba. Zuwa rana sai ya Sani suka zo da mutane masu aiki, har cikin gida suka shiga. Aka fara aune-aune da gwada inda filin bayan baba yake. Za a fara daga ɗakunan su inna, don haka za su fake a wani wurin. Inna ce ta ce bata san da hakan ba. Sai da baba ya da gaske ce sai dai ta bar mai gida. Mutane ne suka shiga tsakanin su, duk wanda ya tambaya sai a faɗa mishi. Mijin Safiya ne da ta samu za ta aura ya sa a rushe gidan nasu. Ƙaramin gari nan magana ta ɗauka ya bi gari, washe gari aka tashi da masu aiki. Inda suka koma gidajen yan uwa da zama su da yaransu. Ummi kan gidan gwaggwanta ta koma ita da yaranta da kayansu. Mama ma haka, inna kuma gidan yan uwanta, ba wanda ya yarda ta koma can. Dole family house ɗinsu na su baba ta koma. Kowane gida ya Sani yana kai musu abinci kamar yadda aka umarce shi ya yi. Ba dare ba rana haka aka fara aiki. Ɓangaren Ahmad kuwa jinya yayi sosai, ya rame ya fita hayyacin shi, ƙarshe ma sai dai gidan gwaggo ya dawo ana jinyar shi. Yanzu kowa ya san abin da ya same shi, dan tun da karuwar shi aka same ta ɗauke da cuta aka kai ta gida, a can ta mutu. Gwaggo kullum kuka take yi tana faɗin, Ahmad, baka kyauta min ba. Ka sa na cuci 'yar mutane, gashi yanzu ni da garinmu amma ina kunyar zuwa. Dan ko na je ban san da wani ido zan kalle su ba. Ka sa na rabu da ɗan uwana mutumin arziki da sanin ya kamata. Yarinyar nan tana da manema, amma dan a raya zumunci babanta ya rufe ido ya ce sai kai aka yi hakan. Ahmad da ke kwance saman wata tsohuwar katifa ya ce, Momi, kada ki zarge ni ni kaɗai a cikin maganar nan. A gaban ki nake ɗauko mata tun ina yaro na, amma baki taɓa hana ni ba. Sai yanzu da abu ya ɓaci shine zaki tsame hannunki a ciki. Duk wajen wa muka samu muka gaji hakan?
Saboda fitinar ki baba ya bar garin nan. Kin hana shi zama kusa da mu, balle ya ga halin da muke ciki, balle ya kwaɓe mu. Tun yana zuwa har ya daina zuwa, yanzu ya tare a gurin sabuwar matar shi. Ta ce abin da zaka faɗa min kenan? Ko ba komai a kanka ne abin ya faru, don yana ganin yadda nake sakar maka kuɗi. Ya magana na ce babu ruwan shi. Nan dai suka yi ta sa'in sada ɗan nata, sai da Sadiya ta shiga tsakaninsu ta ja gwaggwadin waje kar abin ya musu yawa. Zuwan yaya Sa'adu ne ya kai shi asibiti, suka karɓi magani har ya fara jin sauƙin jikin shi. Ya tattara ya koma gidan shi. Sai dai hakan bai sa ya bar halin shi ba. Yaya Sa'adu ya zo gida kamar yadda ya alkawari, ya samu ana aikin gidanmu. Gadan-gadan ya samu baba ya ji sauƙi sosai har yana ɗan fita kasuwa. Ya musu alkhairi ya dawo, bai tsaya Lagos ba don wurin matar shi da ke shirin haihuwa. Ya wuce direct, sai da ya isa ya kira ni washe gari da ƙarfe 4. Ban ɗaki na bar wayar tana caji, sai da na shigo ne na samu miss call ɗin shi. A nan na kira shi bai ɗauka ba, sai a na uku matar shi ta ɗauka tana cewa baya nan. Na ce madan ya kike, yaya jikin naki? Ta amsa min da murmushi tana lafiya. Shi ne baki leko mu ba ko kuma kina Lagos ɗin? Na ce kada ki damu, idan kin haihu zan shigo. Sai na yi miki sati ɗaya zan koma. Ta ce kamar da gaske. Na ce bari ki gani, ko yanzu kika haihu ai za ki ganni na zo. Ta kwashe da dariya ta ce Allah ya kai mu lafiya. Idan ya dawo zan faɗa miki kin kira baki same shi ba. Muka sallama, na kashe wayar na koma harkokina, sai dai ban fiye fita irin da ba. Dan idan anti bata gidan to ina ɗaki a bina. Shi yasa ban damu da shiga harkar kowa ba a cikinsa, sai dai ina tunanin ita Fa'iza idan Fati na fushi da ni akan dalilin ta na san Suleiman, to ita akan me take fushi da ni ne? Ban san na yi mata wani abu ba kafin in wuce gida. Abin da ban sani ba, ashe bayan bana nan sun yi mitin a kaina kan idan na dawo su ishe ni da fitina, su yi min abin da za su yi har anti ta ji ta tsane ni. A cewar su tunda na zo gidan anti ba ta kallon kowa da gashi a gidan sai ni. Tun yaushe suke a gidan amma ba nema musu miji ba sai ni daga zuwa, don na zo da sihirin mu irin na 'yan ƙauye. Ni ce aka samo wa miji. Suka yanke shawarar su haɗe min kai sai na raina kaina. Wannan dalilin ne yasa ko na fito falo suna zaune sai wannan ta tayi ta yi can, waccan ma ta yi can. Na rasa gane kansu. Da na ga haka ni ma sai na share su na watsar. Na fara harkokina ni kaɗai. Gashi yanzu na dawo sai shige da fita nake yi. Na doke sanin su sai suka shiga gulma da wai kila ba gida na je ba. In haɗa baki ne da anti ta tura ni wurin maza na samo kuɗi. Tun suna yin zancen a ɓoye har na tsira su suna yi. Nan ne musu ta sai suka shiga roƙona wai in yi musu haƙuri. Kada anti ta ji. Domin idan ta ji korarsu za ta yi a gida. Na ce amma idan na ƙara jin wani abu makamancin haka zan faɗa mata don ta ɗauki mataki a kansu. Na gaji da haƙurin da nake yi da su. Anti ta fita aiki, yara sun tafi makaranta, sai ni ce a ɗaki, barci ma har ya soma ɗauka na. Na ji an turo ƙofar ɗakin alamun mutum ya shigo. Hakan ya sa na buɗe ido na don ganin ko waye ya shigo ɗin. Faiza ce fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ce ba dai kin kwanta ba? Na ce na kwanta. Barci nake son yi. Zama na ga taya bakin gado na, abin da ta daɗe ba ta yi min ba sai gashi yau ta zo tana yi, don haka na san da wata manufa ta zo. Magana muke yi amma sai bin ɗakin na take da kallo kamar mai son ganin wani abu. Ta ce gida fa ya karɓe ki Safiya. Kin ga yadda kika sauya ga baki ɗaya kamar baki ba? Murmushi ne ya ce kin san gida daɗi gare shi ai. Ta ce sai kuma na ji wani labari akan a bakin anti. Ne mamakin jin wai Suleiman zaki aura ba da daɗewa ba. Faiza kenan. Idan haka ne ai gida guda muke da ke. Da a bakina zaki ji labari. Sai ta ce gaskiya kan ai na ɗauka da gaske ne. Sai in ce hala baki san abin da ke damun shi ba. Da sauri na ce me fa? Sai ta shiru ta ce kar dai a ji bakina. Faɗi ba a tambaye ka ba. Na ce ai ya kamata na sani don kariya. Sai ta ce dama ji ne ana faɗin kile yana da cuta ne a jikin shi. Shi yasa baya son ai magana auren shi. Haka na ji a gida suna faɗa, shi yasa na ce bari in faɗa miki don ki sani kada matar gidan nan ta cuce ki don kuɗi. Ba kya ganin yadda take nan nan da shi, ta ƙwace ma kowa shi, idan ba ita ba babu wanda yake shiri da shi a cikin yan uwan mu kaf. Ita kaɗai ya yarda da ita yake mu'amala da ita. Ita ma din na san don kuɗin shi take hulɗa da shi fiye da kowa.
Mamaki ne yana nan ce mata komai sai sauraron ta da nake yi. Rashin magana na bai sa ta fasa magana ba, ta ci gaba da faɗi. Kin gan shi nan haka yake kamar bakin bature, komai nashi a ka'idance yake yin shi. Idan bai so ba sai ya nuna kamar bai san ka ba. Babu ɗan uwan da ke jin daɗin sa sai wanda ya so. Haka shi ma baya kula kowa, yana takama da kuɗi a cikin dangi. Idan kin ga gidan da yake ya kera a Bauchi sai kin kama baki. Babu kowa a ciki sai mahaifiyar shi da ƙanwar shi da ke ɓangare guda. Amma duk girman gidan nan fat ɗin shi a rufe yake, bai sa kowa a ciki ba. Ni ina mamakin yadda idan na gaida shi anan yake amsa min a sake. Nan a gida ko murmushin shi bana gani, balle mu samu fuskar gaida shi. Na ce ai ko wannan halin bai kamance shi ba, sai ka gan shi kamar babu ruwansa, ashe haka yake. Ta miƙe tana cewa bari in koma, dama shi shine abin da ya kani in faɗa miki idan baki sani ba, kada a yi miki rufa-rufa saboda kuɗi. Na ce amma ni sai ban ga wani kuɗin da zai ruɗe anti da shi ba, dan ko mijinta ma yana da shi, ita ma ai ba a zaune take ba. Ta ce Safiya kenan, wa ya ƙi kuɗi ko wa ya ƙi ƙari a rayuwa balle ma ita, ai ba abin da take so kamar kuɗi. Ta faɗa tana ƙara na farko fa fita daga ɗakin. Sai ta juyo ta ce amma kuma maganar nan ta tsaya daga ni sai ki. Nan ta fita ta bar da tunani fal a raina. Duk ƙoƙarin da baiwar Allah nan take nuna, amma suna fakewa a bayanta, suna zaginta. Nan dai na yi ta tunane-tunane har barci ya ɗauke ni, tuna da cike da tunanin maganganun da Faiza ta yi min a zuciyata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.